أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya. Muna fata a yi sauraro na fahimta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya faru bisa ƙaddarawa Allah, muna fatan Allah shi ya yi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Inda za mu ci gaba yau shahi 140, wanda yake cewa faslun salatu duha mustahabbatun. Faslun, wannan fasali ya zo yi muna bayani cewa salatu duha, sallawar duha da ake yi, mustahabbatun, wato mustahabbi ce, wa aksaruha samanu raka'atin, mahi yawanta raka'a takwas. Mutum yana iya yin raka'a biyu, yana iya yin huɗu, yana iya yin shida, mafi yawa su ne takwas. Ana yin ta lokacin da rana ta ɗaga daga misalin ƙarfe 9 har zuwa, wato har zuwa midi, duka ana iya yin ta har zuwa 12n rana kenan. Daga wajen misalin ƙarfe 9 har zuwa 12n rana duka ana iya yin wadduha. Ana kiranta salatul awwabina, wato sallan masu mai da al'amarin su ga Allah, tana da muhimmanci ƙwarai. Na'am. Wa tahiyyatul masjidi, tahiyya da kuma gaisuwan masallaci, wahiya raka'atani, su gaisuwan masallaci raka'a biyu ne, qabla an yajlisa, kahin mutum ya zamna in ya shiga masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya shiga masallaci kada ya zamna sai ya yi raka'an nan biyu. To wala tafutu bil julusi, to ba su kubcewa da zama. An ce kada mutum ya zamna sai ya yi su, bayan ya zamna sai ya tuna, to ya tashi ya yi su. Wala tafutu bil julusi, ba su kubcewa da zama. Kada mutum ya ce a to an ce kahin ya zamna, to na riga na zamna. A bayan mutum ya zamna in ya tuna yana iya tashi ya yi su. Wa qiyamu ramadana, haka nan tsayuwan wato ramadana shine tarawihi, wa huwa 23 raka'atan, shi raka 23 ne, bishafa'i wal wuturi, idan an gama tare da shafa'i da wuturi. Kenan raka 20, sallama 10, shafa'i da wuturi da shafa'i da wuturi, su sun ka zama 23. Wato su wancan mutane haka suke yi. Wannan mahi yawa yanzu abin da ake yi raka'a 10 ne, wato sallama biyar da kuma shafa'i da wuturi. To kenan idan mutane sun a kansu ya haɗu, sun yi suna iya yi su yi raka 20, wannan ya yi kyau. Amma kada liman ya ɗauka sai ya yi raka 20 ya matsa mutane, kila ma a wace ya bar shi, sai daga shi sai yan kwarorin mutane. Na'am. Amma idan mutane kansu ya haɗu suna iyawa, sai a yi raka 20, sallama 10, sannan a yi shafa'i da wuturi. Wasalatu da yin sallah qabla zuhuri, wato kahin sallah azhar, wato raka'a huɗu. Wa ba'dahu, haka nan bayan azhar ana son a yi raka'a biyu. Wa qabla al-asri, wato kahin la'asar, gabanin sallar la'asar ana yin raka'a biyu ko mutum yayi huɗu. Wa ba'da al-maghribi, bayan magriba raka'a biyu. Wal isha'i, haka nan bayan sallar isha'i raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kiyaye raka'a 12, su ne rawatib, wato rawatib minan nawafil, su ne raka'a 12 wanda ake yi kahin salloli ko bayan salloli. Raka'a nan 12, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kiyaye su za a gina mai gida cikin aljanna. Mutum ya kiyaye su bai barin su kullum. Shine wato raka'a huɗu kahin azhar, biyu bayanta, kina azhar kawai tana tare da raka'a shida. Kahin la'asar raka'a biyu, raka'a takwas kenan. Bayan magariba raka'a biyu, 10 kenan. Na'am.
Sai bayan wato isha'i raka'a biyu, su ne raka'a 12. Duk wanda ya kiyaye su ba barin su, Allah zai gina mai gida cikin aljanna. Su ake kira rawatib. Na'am. Mala ya ce walaysa fi zalika tahdidun. Ba iyakance mutum a ce kai ya wuce iyakan nan ba. Idan mutum ya yi 12n ga da aka ambata, mutum ya kiyaye su, in yana so yana iya karawa. Kamar misali an ambaci bayan wato kahin sallar la'asar raka'a biyu cikin wancan lisahi na rawatib. Mutum yana iya yin huɗu, su ma suna tasu falala. Wanda ya kiyaye yana yin raka'a huɗu kahin la'asar, suna da nasu bayani, tasu falala. Na'am. Bal yusalli ma tayassara lahu, mutum ya sallaci abin da ya sauka gare ko raka'a nawa yake son yi bayan yayi rawatib din. Wa sajadatu tilawa, sannan akwai kuma sujuda ta tilawa. Idan mutum na karatu ya kai inda ya kai wurin sujuda yayi sujuda. Ana yin ta ne idan mutum na da alwala, yana karatun alkur'ani, yana da alwala, ya kai wurin sujuda yayi sujuda, kuma ya huskanci alƙibla wajen yin wannan sujuda nashi. Wato wa sajadatu tilawa, da sujada wato ta wadda ake ta karatu, lil qari, ga mai karatu, wanda ke ga karatu yana da alwala, ya kawo wurin sujuda ya sujuda, ya huskanci alƙibla ya sujuda. Wa qasidil istima'i, da kuma mai niyan sauraron shi. Mutum yana da alwala, ya zo ya zauna ko ya tsaya yana karatu, kai kuma kai yi niyan zaka saurari wannan karatu nashi, kai ma kana da arwalla, shi yana da arwalla, shi yake karantawa kana sauraro. Dama mai sauraron karatu inda ya ba da hankalin shi 100% kamar shi ma yana karatu ne. Idan ladar da za a ba mai karatun, shi ma za a ba shi lada, saboda ya sa hankalin shi ga littafin Allah ana karantawa yana biyi. Amma fa in kana alqari'u salihan lil imama, mali ya ce ba ka yin sujuda in nan tare da shi sai in shi mai karatun nan ya cancanci yin limanci. Bi an kana zakaran, ya zama namiji ne mai karatun, baligan, ya zama baligi ne, mutawadda'an, ya zama yana da alwala, saboda ba a yi ma Allah sujuda babu alwala. Kuma ya zama yana yin karatun nan ne ikhlasan, don Allah kawai yake yi. Gairu qasidin isma'an nasi husna qira'atihi, kada ya zama mai niyyar jiyar da mutane ne kyawun karatun shi. Idan ya zama so yake ya jiyar da mutane, mutane su san ya iya karatu, a shi yana da murya, to wannan mura'i ne, mai riya ne. Ko ya yi sujuda, kar kai sujuda tare da shi, saboda idan duk aikin da mutum ya sa riya, to bai samun lada, bai samun lada cikin wannan aiki nashi. Duk aiki na addini mutum ya yi riya ciki, ya yi shi yana son wani ya gani ya yabe shi, ko wani ya gani ya bashi wani abu, ko yana so a ce ya iya, wannan shine riya. In dai mutum ya saka hakanan cikin zuciyar shi yayi aikin addini, ba ya samun lada. Allah ya tsare mu da riya. Wa iddatu sajadati, in ji malam mai ya ce adadin sajada allati yusjadu laha, wadda ake ma sujuda cikin alqur'ani, 11 sajadatan, sujada 11 ne su ake ma wato sujada. Su ne al'azaim, an ambace su ne al'azaim, kenan manya. Wahiya ma ada shay ma adallati fin najmi. Malama izi ya ce banda wadda a cikin najmi sujuda, alama sujuda da a cikin suratul najmi, malam ce ba da ita ba a yi mata sujuda. Wal Inshiqaq, da wadda a cikin idza sama'un shaqqat, suratul Inshiqaq, ba a yi mata sujada. Wal qalami, da wadda a cikin wato suratul qalam, ba a yi mata sujada. Wa saniyatul hajji, da ta biyu a cikin suratul hajji, don cikin suratul hajji sujuda biyu ne, to ta biyun ba a yi mata sujuda. Da wa'an ga da malam ya zana, in shi malam mai Izziya. Amma malamai wato suna fahimtar cewa tunda dai wurin sujuda ɗin guda 15 ne a cikin alkur'ani, kowace ka zo wurin ta kawai kai sujuda, inda kana da arwalla kuma kana karatun nan don Allah ne, ka fuskanci gabas, wato ka fuskanci alƙibla, kai sujuda. Malam ya ware guda huɗu ya ce ba da su ba. Na'am, wallahu alam. Sai ci gaba, faslun, rabewa. Salatul janazati, sallar jana'iza, fardu kifaya, farilla ce ta isuwa, kenan in wasu sun yi sun isan ma wasu. Idan mutum ya mutu a gari Aka samu wasu sun yi mai sallah, to shikenan yanzu sun samu lada, kuma sauran mutane yan uwansu da ke cikin wannan gari su ko ba su laihi ya sauka gare su, ba su da laihi. Amma idan mutum ya mutu gari ya zama musulmi gaba ɗaya babu wanda ya yi mai sallah, gudan garin sun yi laihi. Ijtama'u fil ismi, sun taru cikin zunubi. Amma yan ka samu waɗansu sun kai mai sallah, shikenan sun isan ma waɗancan, shine fardu kifaya. Sun isan ma waɗanda ba zo aka yi mai sallah ba, kuma sun sami lada, sun keɓanta da ladarsu, su ko waɗancan zunubi ya sabka gare su tunda ƴan uwansu sun yi ma mamaci sallah wanda ya mutu a gari inda ya musulmi ne. Shine fardu kifaya. Wakila sunnatun, wata magana mala ya ce, wata magana an ce sallar jana'iza sunna ce. Wa arkanuha, rukunnanta khamsatun, wato tana da rukunai guda biyar. Al'awwalu, rukuni na farko, anniyatu, mutum yayi niyya. Dama kowane aiki na addini wato yana buƙatar niyya. Innamal a'malu binniyati, kamar yadda Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Asani, rukuni na biyu, alqiyamu, tsayuwa. Da tsaye aka yin ta, ba a yin ruku'i, ba a yin sujuda, kuma kenan ba a yin ta da zamni. Rukuni ne, dole ne a yi ta da tsayi. As-salisu, wato rukuni na uku, at-takbiru, kabarbari da ake yi cikin sallah din. Wa huwa arba'u takbiratin, wannan kabarbari su ne kabbara guda huɗu, kabbara harama da sauran kabarbari da ake yi kabbara uku bayanta. Wa iza zada al-imamu khamisatan, malam mai ya ce idan liman ya ƙara ta biyar, lam tabdu salatuhu, sallar shi bata ɓaci ba. Wala atba'uhu man khalfahu, amma wanda abba ya gare in sun ji ya ƙara kabbara ta biyar, to kada su bi shi, su kada su yi kabbara din. Wa yusallimuna, sai su sallama, sai shi ma ya faɗa ya sallama. Tunda dama ba shiru in ana sallah jana'iza kowa yana ta addu'a ne, ba liman kawai aka kyalewa da addu'a ba, ana taruwa ne kowa ya ta addu'a. Wala yantazirunahu, ba su shirin shi in sun ga ya wuce raka'a wato kabbara huɗu, sai su sallama. Wa yustahabbu raf'ul yadaini fi takbirati al-ula faqat. Wa yustahabbu, an so, raf'ul yadaini, a daga hannuwa, fi takbirati al-ula, cikin kabbara ta farko, faqat kawai, kabbara nan ta farko a daga hannuwa, amma sauran kabbarorin ba sai an daga hannuwa ba. Wal ibtida'u bilhamdulillah, kuma an so mutum ya fara da alhamdulillah. Dama ko dai idan mutum ya zo ya yi niyya zai sallar jana'iza, akwai hanyoyi da dama, akwai ruwayoyi da dama, ba addu'a guda ba ce mutum yake yi. Mutum yana iya karanta Fatiha, in yayi kabbara harama ya karanta Fatiha, in ya gama yayi kabbara, ya koma yi salatin annabi, salatul Ibrahimiyya, in ya gama yayi kabbara, sannan ya yi ma mamaci addu'a, ko da Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma sabbit inda al-mas'alati mantiqahu misali, Allahumma la taftalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi, kenan kada Allah ya shirye shi da abin da bai da iko. Allahumma la taftina ba'dahu, wato wala tahrimna ajrahu, kai mai addu'a. In kai mai addu'a sai kai kabbara, sannan ka yi addu'a ga musulmi mazansu da matansu, masu rai da matattu, sannan ka sallama. Shine ya ce ana son mustahabi ne a fara da alhamdulillah, ko da ba Fatiha ba, alhamdulillah allazi amata wa ahya wa alhamdulillah allazi yuhyil mauta. Kenan in ka yi yabon Allah da wannan, in ka gama kai salat, kai kabbara, in ka gama kai salatu annabi, ka dai fara da alhamdulillah, ko kuma ka karanta Fatiha. Na'am, shine ya ce arrabi'u, na huɗu, addu'a lil mayyit, ma wato mamaci addu'a bayan ka karanta Fatiha, ka karanta salati, bi isri kulli takbiratin, gurbin kowace kabbara kai mamaci addu'a, bi ayyi du'a'in tayassara, duk addu'a da ta sauka gare ka, ba ce sai addu'a wance ba. Wala yustahabbu du'a'un makhsusun, ba ma so a wato addu'a ke bantatta ba a ce ita kadai ake yi. Alkhamisu, rukuni na biya, assalamu, sallama. Wa yusallimu al-imamu, liman yana sallama, wahidatan, sallama guda, an yaminihi, wajen daman shi ya yi sallama guda. Yusmi'u nafsahu, ya shiyar da kanshi wannan sallama, ya bayyana ya shiyar da kanshi, wa man yalihi, da waɗanda suke bin shi, wato waɗanda suke bin shi su ji sallamar da yayi don su masu sallama. Wa yusallimu al-ma'mumu, mamu yana sallamawa wato wahidatan, sallama guda.
Yusmi'u nafsahu, ya ji yadda kanshi faqat kawai, ba sai ya ji yadda wasu ba. Na'am, abin da malam mai Izziya ce kenan. Wala yaruddu alal imami, kuma baya mai da sallaman nan ga liman, kamar yadda malam mai Izziya ya ce in sallama sallah ce ka sallama, mun karanto baya, ka sallama dama, ka sallama maliman, ka sallama mana wajen hauni. Ko da ke na yi bayani cewa sallama dai biyu ne za ka yi: dama assalamu alaikum wa rahmatullah, hauni assalamu alaikum wa rahmatullah wajen sallah. Na'am. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. Kuskuren da mun kai a ciki saboda ƙarancin ilimi, muna fata Allah shi ya haife muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Dan za mu dakata. Muna fatan Allah shi taimake mu, ya ruha muna asiri, shi sa a yi sauraro na alkhairi, wato na fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.